الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1446 dai, 4 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya, a wannan masallaci na ga Islamic Center don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadan yadda aka fara. A in yan uwa ba su manta ba dai, jiya muka karkar kissa ta Luqmanul Hakim, wanda Allah maɗaukin sarki ya hakaito mana daga aya ta 12 har zuwa aya ta 19. Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana yanda ya tarbiyyantar da ɗansa da irin hikimomi da fa'idoji da suke cikin wannan kissa. Yau kuma insha Allah ina ga za mu tashi aya ta 20, amma kafin nan za mu ɗan amsa tambayoyi. Mai wannan tambayar yake cewa, bayan sallama, ya halatta ka sa malami ya maka saukan Alkur'ani akan wani biyan buƙata ka a musulunci? To matsalar shine wasu malamai sun hana, wasu malamai kuma suna gani babu laifi don ka karanta Alkur'ani ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. To amma kar ya zama wai tsakaninka da Alkur'ani sai wata buƙata ta taso. Shi yasa wasu malamai suka hana. Kai ya zama tsakaninka da Qur'ani sai kana da buƙata, sai buƙata ta taso sai a tara sai a karanta Qur'ani. Kai ya zama haka kawai. Ya zama abu ne wanda yake continuously, ko yaushe ana karatun Qur'ani din. To dan buƙata ta taso, dama ta samu ana yin karatun, ba saboda buƙatar ba ne aka yi karatun. Suka ce saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi guda biyu, ɗaya hadisin Imamu Ahmad, ɗaya kuma hadisin Imam Bukhari da Muslim wanda aka karbo daga Sayyidina Umar, yake cewa duk abin da ya same ka na dukiya ba tare da ka tambaya ba, to ka karɓa. Misali, dama ana karatun Ƙur'ani din, sai ka ba da kuɗi ka ce to kana so a saka addu'a in aka yi karatun Ƙur'ani, sai suka ce to wannan babu laifi. Inda akwai laifi shine kada ya zama Alƙur'anin da shi ake cin abinci, kada ya zama ƙur'ani da shi ake cin abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, iqra'u hadha alqur'ana wa'malu bihi wala taghlu fihi wala ta'kulu bihi. Hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku karanta wannan Alƙur'ani, sannan ku yi aiki da abin da yake ciki, sannan kada ku wuce iyaka da Alƙur'ani. Wasu ba muna gani da ƙur'ani suke sihiri ba? Suke sihiri sosai. A sa mutum ya yi wanka akan ƙur'ani sosai, wannan ai mai sauƙi ne wannan ma. A sa mutum ya samo jinin al'adan mace a rubuta ƙur'ani da shi sosai, haka ake yi. A bashi Alƙur'ani, wata takarda ta Alƙur'ani, ya je ya buɗe bakin mamaci, a sa a rufe, sai sabuwar gawa ka je ka buɗe bakin, ana so a rufe bakin wani. To in dai ga wannan za ta yi magana, to shi ma zai iya maka magana. Duk abin da ka sa shi, in ka ce binan nan zai bi, ba a yi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala ta'kulu bihi, kar ku dinga wuce iyaka da Qur'ani, kuma kan ku dinga ci da Qur'ani. Amma babu laifi, wasu malamai suka ce in buƙata ne wanda yake ta halal a karanta Alqur'ani, a yi tawassuli da shi, a roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Wasu malamai suka ce a'a, sai dai inda ma ana karatun Qur'anin to babu laifi, babu laifi. Akwai bukatu da yawa, a ce ka sa addu'a, sai ka sa addu'a. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu ya ce ina son a mun ƙarin bayani akan istikhara. Kai ya kamata ka yi da kanka ko kuma za ka iya sawa a maka? Kuma ina roƙon malam ya mun bayani akan yadda ake yi. To istikhara, tambayar ka ka tattaro tambayoyi da yawa. Mutum ne yake yi da kansa.
Jabir ne ya rawaito hadisin istikhara, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana istikhara kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alƙur'ani. Fi sabilillah, inda ana ma wani, ba Annabi ba ne zai musu? To me yasa ya koya musu bai musu ba? Ashe kenan ba wani yake ma wani ba. Istikhara fassarar shi fa shine neman zabi. To wa yake neman zaɓin? Kai ne ko ni da ka sa ni in maka? Kai za ka yi da kanka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koyar da sahabbai, inda ana yi da ya musu. Zaka babu wani wanda zai ce zai maka istikhara, kai ne za ka yi makanka istikhara. Neman zaɓin al'amarinka ne ai. Na'am. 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 To kaga ma malam ya ƙara mana bayani, ya ce wasu suna amfani da duba a matsayin istikhara. Sai a lulluɓe shi da istikhara, wai za a nema maka zaɓin Allah Maɗaukakin sarki, amma duba ake yi. To kaga wannan ya fita daga abin da yake ma bidi'a, ya koma shirka. Inda a ce mutum ne ya ce maka zai maka, da sai mu ce to bidi'a ce, ai da ana yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa habbai. To amma ya fita daga wannan ma ya kai babi na shirka. Da haka istikhara, mutum ya nemo littafin nan Hisnul Muslim, ko a wayarka ka sauke, addu'ar na nan a ciki, addu'an neman zaɓi. Za ka yi sallah ne raka'a biyu. In kai sallah raka'a biyu, wasu malamai ma suka ce ko ba kai sallar ba ma, wasu suka ce ko in dai lokacin da ba a hana nafila ba ne to kai sallar ka. Wasu suka ce a cikin dare ya fi, saboda an fi so a yi a lokacin da ake karɓan addu'a. Da haka sai mutum ya sallah raka'a biyu. In baka iya addu'ar ba, ka buɗe littafin ka ɗauko ka karanta. Ya Allah, ina neman zaɓinka, ina neman ikonka. Ya Allah, kai ka sani, ni ban sani ba. Ya Allah, kai kake da iko akan komai, kai ka san abin da yake fili da abin da yake ɓoye. Ya Allah, in wannan al'amarin nawa, sai ka ambaci al'amarin, kaza da kaza da kaza alkhairi ne a gare ni da rayuwata da mutuwata da lahirata, ya Allah ka tabbatar mun da shi. Ya Allah, wannan abun, sai ka ambaci abun, in ba alkhairi ba ne a rayuwata da mutuwata da kaza da kaza, ya Allah ka canza mun mafi alkhairi, ka nisantar da wannan daga gare ni. Shikenan fa ka gama, shikenan an gama istihara, ba wani abu. To me alaman? Shine Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sahabbai suka ce shine zaka ji abin ka natsu da shi, ka natsu a zuciyarka. Kuma babu laifi in ka istikhara sai ka samu waɗanda ka aminta da su, sai kai musu shawara. To duk abin da ya fito, to shine sakamakon istikharanka. Amma ba za ka yi mafarki ba ne, ba za ka yi wani abu ba, duk wannan ba haka ba ne gaskiya. Hadisin bai ce haka ba. Ba wani mafarkin da za ka yi, kawai natsuwa za ka ji a zuciyarka kenan. Ko kuma Allah maɗaukin sarki ya sa maka kyamatar abin. To wannan shine bawan Allah mai tambaya, mutum shi yake yin istikhara da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai kamar yadda yake koya musu Qur'ani, haka ya koya musu istikhara. Ma'anansa neman zaɓin Allah akan wani al'amari. To ana yin sa in an yi nafila sannan sai a yi. Amma wasu malamai ma suka yi bayani suka ce ko da babu nafila kuma kowane al'amari ya zo maka, ya kamata ana so ka istikhara. Ana so ka istikhara. Ka ce ko da mata waɗanda suke jinin al'ada babu laifi su yi istikhara, amma ba za su yi sallar ba. Kenan ba dole ba ne sai an yi sallar. Amma da yanda hadisin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi sallah raka'a biyu wacce ba farilla ba. Tunda wani al'amari zai taso, ƙila baka da tsarki, ƙila baka da yadda za ka yi, to sai kai addu'ar kawai ka nemi zaɓin Allah Maɗaukakin sarki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai wannan mai tambayar ya ce, to masha Allah, malam, na yi mafarki na shiga raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai na ga wata ƙaramar ƙofa a ciki, ƙofar mutane na shiga su yi wanka cikin wurin fari sal da kuma haske. Amma ni da na zo zan shiga ƙofar sai na ga na yi wa ƙofar girma, amma kaina da hannayena sun shiga har na ɗibi ruwan na wanke kai da fuska na. Malam, a fassara min wannan mafarkin. Wallahi ban iya ba.
Sai ka nemi malaman da suka iya fassarar mafarki, amma ban iya ba, ban san me yake nufi ba, wallahu ta'ala a'lam. Eh. Kada in je in ce maka ba za ka shiga aljanna ba, ka ruɗe ka kasa yin bacci. Ce ana shiga aljanna ne, kai ka kasa shiga. Da haka ka nemi masu wanda suka iya fassarar mafarki sai su fassara maka. Wannan mai tambayar ya ce ina so a ƙara min bayani akan raka'atul fajiri. Na ga wasu suna yi bayan sallar asuba, shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? Na gode. A'a, ya halatta, babu laifi. Har a mazhaban Malikiya ma akwai malaman da suka yi magana. In ka zo ka tadda liman ya ta da sallah, to ka bi sallar asuba. In aka idar sai ka tashi sai ka kawo. Dan an yi haka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah bai yi magana ba. Na biyun kuma an yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu magana, ya ce a salatani ma'an, sallah biyu kuke yi? Sai aka ce a'a, ba su yi raka'atul fajr ba ne, ana idar da sallar asuba sai suka tashi suka kawo. Wannan babu laifi. Eh, ba laifi, wannan ya halatta. Akwai wancan littafin na Buguyatul Mutatawwi fi salati tatawwu ya kawo su, ya ce sahabbai sukan yi haka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai hana su ba. Kaga kenan bai da alaka da hana yin nafila bayan asuba. Babu laifi, ana idarwa ka kawo raka'atul fajri. Eh, wallahu ta'ala a'lam. Wannan bayan sallama ya addu'a, Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya, amin. Ce tambaya ta ita ce, mutum ne yana bautar ƙasa, wato NYSC service. To akwai monthly thumbprint ake yi ƙarshen kowane wata a tsawon shekara ɗaya. Ya kasance duk lokacin da ya je yin thumbprint ɗin sai ya ba shi wahala sosai, sakamakon zufa da 'yan yatsunsa ke yi. Sai aka ba shi shawara ya dinga tsoma hannun shi ko ya shafa giya a hannun shi duk sanda zai je thumbprint ɗin. Shin ya halarta ya hakan? Bai halatta ba gaskiya. Ka bar shi kawai. Duk da cewa malamai sun yi saɓani, giya najasa ne ko ba najasa ba ne, akwai saɓanin malamai. Masabanmu na Malikiya suna ganin giya najasa ne. Akwai masabobin da suke gani giya ba najasa ba ne, amma kuma haramun ne, saboda ba kowane abun haramun ba ne yake zama najasa. Akwai wanda suke ganin giya ba najasa ba ne, don haka in ta taɓa tufafinka za ka yi sallah ba sai ka wanke ba. Wasu malamai suka ce a'a, ko kaɗan, tun da Allah ya haramta to najasa ne. To amma a musulmi bai kamata duk abin da yake siffa ne na wa'inda suke ba mutanen kirki ba, bai kamata mutum ya siffanta da shi ba. Wani in ya ganka da giyar ba zai ɗauka kana shafawa a hannu ba ne, zai ɗauka sha kake yi. To a nemi wani mafitar banda wannan. Ka fita daga cikin shubuha, daga cikin ruɗani. A nemi wata mafitar banda wannan. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar shi ma bayan sallama sai ya ce ga tambaya kamar haka: ni ne na zo sallar isha sai na samu an idar, an fara sallar tarawihi. Zan iya niyyar sallar isha'i in bi liman mai sallan tarawi, ko in yi isha daga baya in yi tarawi? Ce assalamu alaikum. To a mazhaban mu ta Malikiya a'a, suka ce ba yadda za a yi mai nafila ya bi mai farilla ko mai farilla ya bi mai nafila. Wannan shine. Akwai wanda in ka tambaye shi zai tsaya maka a mazhaban Malikiya zai ce a'a, bai halatta ba. Har da wasu mazhabobin ma suna ganin bai halatta ba. Akwai kuma malamai da suke gani babu laifi, ya halatta ka bi tarawihi raka'a biyu sai ka tashi sai ka ciko raka'a biyu. Akwai malaman da suke gani babu komai, kuma suka kawo dalilai na hadithai. Na farko hadisin Mu'az bin Jabal wanda yake sallar isha a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai ya koma unguwarsu, shine limamin unguwar, sai ya je ya musu sallah. To ai sallar da yi ta farko ita ce farilla, duk sallan da zai maimaita yanzu nafila ce a wurin shi. To kun ga shi nafila yake, su kuma fa farilla suke yi.
Don haka dan ya riga ya yi sallar isha'in shi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana daga cikin dalilan da suka ce za a bi. Sai na biyu, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu mutane da aka idar da sallah, sai ga wasu mutane guda biyu suna zaune. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma na hakuma an tusallaya ma'ana, me ya hana ku yi sallah tare da mu? Sai suka ce, ya manzon Allah, mun yi sallah unguwarmu, da muka zo muka ga suna sallah sai muka tsaya a baya. Sai manzon Allah ya ce, to kar ku sake daga yanzu, idan kuka zo kuka samu liman yana sallah sai ku bi shi, sai wannan sallar ta zama muku nafila, sai ta zama muku nafila, wacce kuka yi ta farko ta zama farilla. To kaga ashe a nan wannan hadithan guda biyu yana nuna ashe mai nafila, mai farilla zai iya bin mai nafila, mai nafila zai iya bin mai farilla. Wannan yana daga cikin dalilan malamai da suka kawo. Su kuma wa'incan suka ce a'a, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman an sanya shi ne ku cika sallah da shi, don haka kar ka saba ma liman hatta aniya, ba za ka saba ma liman ba. Wannan ita ce fahimtar mazhabanmu na Malikiya, cewa ba za ka yi ba, amma in mutum ya yi babu laifi, saboda a fatawar ba ɗaya ba ce. Duk wanda mutum ya yana da magabaci a kai. In ka ce za ka bari kai sallar isha'in ka sai ka bi, babu laifi, ba za a zarge ka ba. In ka ga mutum kuma ya bi sallar tarawihi bai samu isha ba, ya bi tarawihi raka'a biyu sai ya tashi ya kawo ya ci ko raka'a biyu, babu laifi, yana da magabata a kai, kuma akwai hujjoji da hadisai da suka inganta. To don haka a mutum zai iya yi, babu laifi. Amma in mazhabanmu na Malikiya ne, za mu ce a'a, ba a yi gaskiya. Za ka yi sallar isha'in ka ne saboda shi liman yanzu nafila yake. A sai takarda ta ƙarshe da za mu tsaya insha Allah. Wannan ya ce bayan sallama, malam, muna so a yi mana bayanin yadda ake zama yayin sallah, ya ake zama. To wannan lokaci ya wuce, ba za mu iya, ya kamata a yi shi a aikace ne. Haka ka koma unguwar ku wurin limamin unguwanku sai ka tambaye shi. Akwai yadda ake zaman sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. A zama na farko akwai yadda ake yi, zama na ƙarshe akwai yadda ake yi, zama tsakanin sujada guda biyu akwai yadda ake yi. Zaman sallah kusan kala huɗu ne, kusan kala huɗu ne. Akwai al-iftirash, akwai at-tawarruk, akwai at-tarabbu, akwai al-iqa. Al-iqa shine akwai wanda ya halatta, akwai wanda ya haramta. To suna nan kala huɗu, amma an fi yin al-iftirash da at-tawarruk, musamman sallar da take sama da raka'a biyu. Da haka inda ana bin yanda ake yin sallah din, kana leka in ka ga liman yana zaman ta da ka leka ka zaman da zai zaka gane cewa ba a idar da sallah ba. Kana ganin liman yayi ɗaya zaman zaka gane cewa an idar da sallah yanzu, raka'an ƙarshe ake. To don haka akwai zama daban-daban, sai ka je wurin limami sai ya nuna maka yadda ake yin su duka insha Allah. Ce akwai lada idan mutum ya ziyarci asibiti? Eh, akwai lada. Yana daga cin abin da Abubakar radiyallahu anhu ya fifita a wani yiri, Allah maɗaukin sarki, manzo Allah ya ce Allah ya fifita shi, ya ba shi aljanna, zai shiga aljanna ta kowace ƙofa. Ce waye ya gaida mara lafiya, wane ne ya je sallan janaza, waye ya yi sada zumunci, waye ya yi sadaka, duka Abubakar yana cewa shi ne. Ce to yau ya tafi da lada. To da haka ziyartar asibiti yana da kyau, zai ƙara maka a tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana da alaƙa ma da ayar da za mu karanta yanzu. Yana da alaƙa, don idan baka ziyartar asibiti ba za ka gane cewa Allah ya maka ni'ima ba. Wallahi in kana ziyartar asibiti za ka gane cewa lallai kana cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. Za ga yadda Allah ya jarraba mutane daban-daban, kala daban-daban. Haka ya yi magana ziyartar makabarta akwai lada, amma ba a so a yawaita, ba a so a yawaita. Yana da kyau lokaci zuwa lokaci mutum ya je ziyartar makabarta ya ga yadda mutane suke kwance. In shi mai kuɗi ne zai ga akwai mai kuɗi a wurin, in shi mai mulki ne zai ga akwai mai mulki a wurin, in shi talaka ne zai ga talaka a wurin, in ya tsufa zai ga tsofaffi da yawa ga suna an binne su, in shi yaro ne zai ga yara a wurin, duka an binne su. To wannan yana da kyau sosai, akwai lada a ciki, wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba da sauran tambayoyi. Faddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Bayan karkare kissa ta Luqmanul Hakim, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya alakanta wannan aya ta 20 da aya ta 11 da aka fara. Ai dama an fara lissafo mana ne yadda Allah ya halittu da ni'imomin da muke tare da su na Allah Maɗaukakin sarki, da yadda Allah ya halicci sama bi ghairi amadin tarawnaha, babu wani turaku, babu wani abin da yake riƙe da sama kuna ganinta. To sai Allah Maɗaukakin sarki daga aya ta 12 zuwa ta 19 sai ba mu labarin Luqmanul Hakim. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara dawowa kan ni'imominsa, ya ce alam tarau, shin yanzu ba sa gani ne? Ba kwa gani? Ba sa gani su mutane? Annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati, Allah ne ya hore muku abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, Allah ya hore muku abin da ke cikin ƙasai, wa asbaga alaikum ni'amahu ko ni'amahu, Allah maɗaukin sarki ya cika muku ni'imominsa, zahiratan, wa'inda suke a bayyane a fili, wa batina, da wanda suke a ɓoye. Amma duk da haka Allah ce wa minan nasi man yujadilu fillah, daga cikin mutane akwai wanda suke jayayya da Allah Maɗaukakin sarki bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, wala hudan, ba tare da shiriya ba, wala kitabin munir, ba tare da bin wani littafi mai haske wanda zai haskaka musu ba har su jayayya da Allah Maɗaukakin sarki din. To Allah Maɗaukakin sarki a nan kaga ya ce alam tarau. So da yawa Allah Maɗaukakin sarki yakan buɗe ayoyi da yawa da surori da yawa da istifham, shine tambaya. To istifham ne al-inkari. Allah Maɗaukakin sarki ba wai bai sani ba ne. Neman asali istifham shine neman fahimtar abin da baka sani ba. Ɗalabu fahmi shay alladhi lam yakun ma'lumun min qabl. Amma shi Allah ba wai bai sani ba ne. Inkari, kaman kai ne kai ma wani laifi kuma ya san kai kai laifin, sai ya zo ya ce maka kai kai ne kai kaza da kaza da kaza. Kai ka san tahdidi yake maka, eh, ka san yana tsoratar da kai ne akan abin da kai. To akwai lokacin da wannan yana iya zama tahdid, Allah yana tsoratar da mu akan mu ji tsoronsa. Akwai kuma sanda Allah madaukin sarki yana nufin al-inkar ne, istifham inkari, yana mana inkari ne akan irin abubuwan da muke aikatawa bacin ga ni'imomin da ya mana. To shi yasa sai Allah madaukin sarki ya buɗe ayar da cewa alam tarau, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, shin yanzu mutane ba sa gani ne? Anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati, Allah shine wanda ya hore muku abin da yake cikin sammai. Menene yake cikin sammai? Rana, wata, taurari. Kuna amfanuwa da su, kuna amfanuwa da su. Mu ɗauki rana mana yanzu. Rana ko ina yanzu ba sola ba ne yanzu. In Allah ya ɗauke ranar fa, ashe ya hore muku abin da kuke amfanuwa da shi. In aka wayi gari babu rana, ta ina solan za ta yi caji? Tunda nefan ta zama la haula wala quwwata. Ina za ka samu inda za ka yi caji? Babu. Ashe Allah ya hore muku a sama abin da kuke amfanuwa da shi. Ga vitamin D wanda yake gyara jikinka. Me yasa, me hikimar da a Suratul Kahfi wanda suka shiga kogo samarin nan, me yasa Allah madaukakin sarki yake jujjuya su? Wa tara shamsa iza tala'at tazawaru an kahfihim zata al-yamin wa idha gharabat taqriduhum zata shimali wa hum fi fajwatin min. Saboda kan jikinsu ya riɓe ne. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki sai ya sa a juya su su samu hasken rana. Gobe kuma sai a ƙara wani lokacin, sai a ƙara juya ɗaya gefen jikin saboda ya samu hasken rana. Saboda in jikin yana wuri ɗaya zai riɓe, zai zama ƙasa. Amma sai Allah ya juya su, sai hasken rana ya taɓa, sai zanto sun yi shekaru ɗaruruwa.
Kuma ba abin da jikinsu ya yi, ba su ruɓe ba, ba su rididdige ba, ba su lalace ba. Ashe Allah ya hore mana abin da muke amfanuwa da shi a matsayin ni'ima. Ga wata da ake ganin haske da shi, wanda yake sanyaya gari lokacin da zafi ya yi zafi, lokacin da ƙasa take fitar da tiriri, sai Allah maɗaukin sarki ya fitar mana da wata. Shi yasa ko a hasken su ma Allah ya kira su daban-daban. Sai ya kira hasken rana diya, sai ya kira hasken wata nur. Hasken wata diya ne saboda yana ƙona jiki, saboda yana da zafi. A hasken rana, afwan, saboda yana da zafi yana ƙona jiki. Shi kuma hasken wata nur, saboda yana da sanyi. Shi yasa aka ce as-salatu nurun, sallah haske ce. Saboda in kai sallah kana samun natsuwa, natsuwar zuciya, natsuwar gabbai, natsuwa a rayuwa. To Allah maɗaukin sarki yana mana ishara akan wa'innan ni'imomin. Ashe a cikin sama ma akwai ni'imomi da yawa. Sannan ga taurari. Taurari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tanadi taurari ne saboda abubuwa uku. Na farko, zinatan lissama'i, don ta zama ƙawa da kyau ga sama. Allah ya ƙawata sama. Walaqad zayyana sama'a duniya bi masabiha. Na farko kenan. Na biyu kuma rujuman lishayatin. Kaga sai Allah ya hada ce rujuman lishayatin, dan jifan shedanu. Shedanu sukan hau junansu dan su je satan jin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya jeho su da tauraruwa, sai ta ƙona su. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, aljanu sukan hau junansu, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan, har su je sama, su je su leƙo ji, su jiyo jin Allah Maɗaukakin sarki, me Allah ya umarni da shi. To sai Allah ya jeho su da tauraruwa. Shi yasa ai lokacin da aka fara saukar da Alƙur'ani, sama ta samu tsaro, ba su isa su ji ba. Shi yasa suka ce wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Lokacin da aka fara saukar da Ƙur'ani, duk lokacin da muka yi ƙoƙarin mu tafi sama, wajadnaha muli'at, sai mu same ta a cike da mala'iku masu tsaro, harasan shadidan, tsaro na tsanani, wa shuhuba, da kuma tauraro da Allah yake jeho mu da shi. To in kana karanta Qur'ani, kafi ƙarfin aljani, kafi ƙarfin duk wani mai sihiri, duk wani dan duba, duk kafi ƙarfin shi in kana karatu. Sai dai in kai ma kana yi, in kai ma kana yi kuma baka da kariya. Amma in kana karatun Qur'ani, kafi ƙarfin wannan. To wannan shine abu na biyu, dan jeho shedanu. Na uku fa, sai Allah ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Mun sanya shi alamomi da za a gane ina ne gabas, ina ne yamma, ina ne kudu, ina ne arewa. Wannan tauraruwan tanan kawai take fitowa, wannan tanan take fitowa. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya halicci taurari. To ashe muna amfanuwa da taurari. Duk abin da ke cikin sama muna amfanuwa da shi. Jirgin sama in ya tashi ina yake yi? Sama. In Allah ya ga dama sai ya kaɓo shi, ba zai iya tashin ma saman ba. Amma sai Allah maɗaukin sarki ya gaya mana awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Wai ba ku ga tsuntsu ba? In kuna mamakin jirgin sama yana tashi sama, to tsuntsun da Allah ya halitta ba, ba ga tsuntsu ba ya tashi sama da fuka-fukansa, yana buɗe su, yana rufe su? Wa yake riƙe shi? Shi yake riƙe kanshi. Ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Ba wanda yake riƙe su sai Allah Maɗaukakin sarki mai rahama. To ashe sama ni'ima ce a gare mu. Kuma Allah maɗaukin sarki ya ce waja'alna sama'a saqfan mahfuza, sai muka sanya muku sama wani rufi ne wanda yake kare ku daga abubuwa da yawa. To sama tana da fa'ida kenan. To shi yasa Allah ya ce ba za su duba ba yanda muka hore musu sama suna amfanuwa da ita. Daga ina ruwan sama yake saukowa? Daga sama. Ina hadarin yake haɗuwa? A sama. To duka wannan Allah maɗaukin sarki yana tuna mana ne. Wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa. Abubuwa nawa ake haƙowa a cikin ƙasa wanda ɗan adam yake amfanuwa da su? Ruwa, sai a haƙa bohol. Allah ya ce in muka ga dama sai mu tafiyar da ruwan. In asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in. In muka tafi da ruwan can ƙasa, Duk wata mota da za ku kawo ba za ta iya gano ruwan ba. Wa ya isa ya kawo muku ruwa mai daɗi da za ku sha? Babu wanda ya isa. To ashe ƙasa ana amfanuwa da ita. A ina ake shuka? Ƙasa. Ina ake haƙo man fetur? Ƙasa. Ina ake samun zinari da ake ta bala'i a kan shi, ake ta kashe-kashe? A ƙasa. Duk wani ma'adanai da ake haƙowa, za ka ji haƙowa ma kaga ake, za ka same su a ƙasa, ko cikin ruwa ko kuma kan tudu ko a duwatsu. To ashe ana amfanuwa da ƙasar Allah Maɗaukakin sarki. Ashe wannan ni'ima ce da ya kamata mu tuna ta, mu bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce wa asbaga alaikum ni'amahu, bayan nan kuma muka cikita muku ni'imominmu daban-daban. Kaga ya kawo shi in plural form, ba ni'ima ɗaya ba, ni'imomi. Shi yasa Allah ya ce inda za ku iya zauna ku yi ta lissafawa ma ba za ku iya ba, ku bari kawai. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Zahiratan wa batina, a fili da ɓoye. Ma'anansa wacce ka sani da wanda baka sani ba. Zahiratan, ni'imomin da ka sani, akwai wanda baka sani ba kuma Allah ya maka amma baka sani ba. Akwai ni'imomi da yawa da Allah ya maka kai baka san su ba. Wa'inda ka sani shine zahiratan, suna bayyane. Wa'inda baka sani ba su ne batina, ni'imomin da Allah ya ɓoye. Allah ya ɓoye maka ni'imomin. To wa yake wannan? Allah ne. Amma Allah ya ce duk da haka wa minan nas, daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, akwai wanda suke jayayya da Allah. Suna jayayya Allah da Allah a cikin zatinsa, suna jayayya da Allah a cikin uluhiyyarsa, a cikin rububiyarsa, a cikin sunayensa da siffofinsa, suna jayayya da Allah a ayyukansa, suna jayayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin hukuncinsa. Abubuwa shida suke jayayya da Allah da shi. Kuma musulmai ma sun fada ciki, wanda suke ikirarin musulunci da yawa sun fada cikin irin wannan. Asali mustashrikun su ne suke wannan, su ne orientalist, wanda su sun shiga riga addini ne amma ba addinin suka sani ba. Su suna jayayya ma akan akwai Allah ma kuwa. Su suke zuwa suna sa ma mutum shubuha. Kai da baka iya Qur'ani ba, shi zai je ya koyi Qur'ani, ya koyi tafsirin Qur'anin ma, duk wani abu da ake ya je ya koya, sai ya zo ya dinga sa muku shubuha. Sai ga an sai a je a ɗauki naku sai a koya masa, sai a turo muku shi, a turo muku bala'i. Tun ana cewa babu hadisin annabi, wata rana ma zai ce maka ba ko annabin ba. Kamar yadda suke gani babu Allah, babu aljanna, babu wuta, duk magana ce kawai. Duk magana ce kawai. Kuma hatta a ƙasanmu akwai irin wa'innan, akwai irin wa'innan da yawa. Su suna gani babu Allah ma kwata-kwata. To suna jayayya a zatin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan suna jayayya a uluhiyyar Allah, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Akwai wanda suke jayayya akan haka, cewa za ka iya bautan wani. Me dalili? Ai da Allah Maɗaukakin sarki yake ma Annabi Musa magana, ba Allah yake masa magana ba, magana ce Allah ya halitta ya sa ta a cikin bishiya, bishiyar ce take ma Annabi Musa magana. Don haka Allah ma zai iya shiga jikin bishiyar sai a bauta ma bishiyar, zai iya shiga jikin mutum sai a bauta ma mutum. Suna jayayya da zatin Allah Maɗaukakin sarki da uluhiyyar Allah wanda shi ya cancanci a bauta masa. To sai su haɗa Allah Maɗaukakin sarki da cewa za a iya bautan wannan, wannan ma za a iya bauta masa. Hakanan a cikin rububiyar Allah, kaɗaituwar Allah da ayyukansa, akwai masu jayayya akan haka. Babban misali su Ƙaruna ko da suka gabata, wanda suke ganin Allah ya baka dukiya ko mulki ba Allah ya baka ba, dabarar ka ce kawai, Allah ba shi da hannu a ciki. Suna gani duk abin da Allah ya ba su na duniya kawai dabarar su ce da hikiman su da wayan su ya ba su. To kaga kana jayayya da Allah a cikin rububiyarsa kenan, wanda aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. Ko kuma sai mun ga dama wane zai samu mulki, in ba mu ga dama ba ba zai yi mulki ba. Wa ke ba da mulki? Aikin Allah ne, aikin Allah ne. Kuma in muka ga dama mu ɗaga wanda muke so, in muka ga dama mu rusa wanda muke so. Wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. Sannan jayayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin hukunce-hukuncensa, Allah ya hukunci ya ce kaza yake so, mutum ya dinga gani kai ai wannan tsohon hukunci ne, Wannan ba wayewa a ciki. Ya dinga fa jayayya da mutum. Ayar Allah Maɗaukakin sarki a cikin Ƙur'ani wanda shekara ɗaruruwa, shekara 1400 da ‘yan kai an karanta, an yi aiki da ita, duk ba a gane cewa bata dace da mutane ba, sai shi a yanzu ne zai gane wannan ayar kai bata dace ba, ba za a yi aiki da ita ba. Sannan a cikin hukunce-hukuncen Allah da kuma ayyukan Allah Maɗaukakin sarki. Ayyukan Allah Maɗaukakin sarki. Akwai ayyuka na Allah Maɗaukakin sarki da yawa a duniya. Saukar da ruwan sama, gashi nan, baka lafiya, duk wannan aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. Ba a jayayya da Allah kuma a cikin wa'innan abubuwa. To amma sai aka samu daga cikin mutane man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin irin wa'innan. Bacin Allah shi ya muku ni'imomi daban-daban. In Allah ya ga dama sai ya saka rashin lafiya. In Allah ya ga dama dukiyar da ya baka sai ya ƙwace. In Allah ya ga dama mulkin da ya baka sai ya ƙwace duka. In Allah ya ga dama sai ya zaunar da kai kana kallo ana yi, ba za ka iya komai ba, ba inda za ka iya zuwa. Duka Allah Maɗaukakin sarki yana iya ya sa maka rashin lafiya kuma ka zau kana nan, abinda da ka ce ku kuke yi sai ka ga wani ashe wasu ne suke yi, ashe ƙarya ka yi kenan. Kana gani ana yi kuma ba yanda za ka yi. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce daga cikin mutane akwai wanda suke jayayya da Allah Maɗaukakin sarki bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Ba su da wani hujja da za su yi jayayya da Allah, ba su da wani dalili. Sannan wala hudan, babu wata shiriya da ta zo musu, wata shiriyan a ce shiriyar ta fi ta Allah Maɗaukakin sarki, babu ita. A ce su sun fi shiryuwa fiye da abin da Allah da manzansa suke faɗa ko suka sa a yi, ko su ne akan shiriya fiye da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala kitabin munir, babu wani littafi wanda yake haskaka musu. Ba wani littafi da suke da shi wanda ya fi Alƙur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi wanda ya nuna musu su jayayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayyukansa. To kaga ko wannan Allah Maɗaukakin sarki yana jan kunne ne, yana mana gargaɗi. Saman nan fa da ka gani, in Allah ya ga dama zai ce ta faɗo duka. Ka ji ba ɗan girgizan ƙasa ake fa, 'yan mintuna fa ko seconds ma za a ce. Ka ji ba yadda ake shan wahala. To ina ga in Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙasan duka gabaki ɗaya ta zama ta girgiza. Iza zulzilatil ardu zilzalaha. In Allah ya girgiza ƙasar gabaki ɗaya, ya kake tsammani? A lokacin wa za ka kira? Babu, sai Allah Maɗaukakin sarki. Taurari da kake gani, inda guda ɗaya zai fita daga hanyarsa ya shiga wata hanya, da duniya ta ƙare duka. To shi yasa Allah yake janyo hankalinmu mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, mu sani Allah shi yake da iko akan komai. Duk wani abin da kake gani ni'ima ne na Allah Maɗaukakin sarki. Mu kalli yadda rayuwa take a da. Da ya masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake? Rufin ɗin fa jaridun nakhl ne, ganyen dabino shi aka rufa da shi. Sai tabar makaba ita ake shimfiɗawa, samu ganyen dabino da ganyayyaki a saƙa tabarma. Da ita ce, ko kuma fata a shimfiɗa. Da fatar fa da ita ake yin riga, ake yin komai. To amma yanzu mu jiba ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. Da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ƙasa a ciki. Yanzu fa ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya mana. Tun ana fifita da mafici ko aka samu fanka, yanzu aka samu me? Aka samu AC. In ka tafi kai ma nan da shekara ɗaruruwa za a samu wani abun kuma wanda kai baka sani ba, baka san shi ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Da in za a je Maka, a me ake zuwa? Daga cikin ni'imomin da Allah ya cika mana, a jaki fa, wasu a kafa suke zuwa. Me yasa ake samun 'yan Najeriya irin su Sudan su ina ne tafiya suke yi fa? Duk inda aka je a yada zango sai a ƙara gaba.
Garin zuwa Maka ne, wani lokacin ma makan ba ta yiwa, sai ya zama a garin ya zauna, sai ya zama ɗan garin, ya kasa ƙarasawa makan. Wani kuma ajalin shi ma ya yi a hanya. A jaki, a alfadari, a doki, a raƙumi ake hawa a tafi Makka. Yanzu fa ana nan ana nan sai keke ta zo, ana nan ana nan aka samu mota, yanzu kuma aka samu jirgi. To nan gaba ma za a samu wani abu. Shi yasa Allah ya ce muna halitta ma abin da ba ku sani ba, ku kun riga kun wuce, zamanin ku ya wuce, to za mu halicci wani abin da ku ba ku san shi ba, kun riga kun tafi sannan aka halicce shi ma. To duk wannan ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ne. Dan mi me? Dan mu kaɗaita Allah a rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da siffofinsa. To amma aka samu wasu mutane wanda suke jayayya da Allah Maɗaukakin sarki, jayayya akan ƙaddara. Ta ce Allah azzalimi ne, ya za a yi halicci bawa kuma ya sa bawan ya sabo kuma ya ƙona shi? Duk ga suna aka samu jabariya, duk ga suna aka samu su mu'tazila, kuma duka da'awar musulunci suke yi. Asha'ira su kuma masu kora sunayen Allah da siffofinsa. To Allah ya mana ni'imomi da za mu gane cewa lallai Allah maɗaukin sarki shine abin bauta, shine abin kaɗaitawa. Amma aka samu daga cikin mutane akwai wanda suke jayayya da Allah Maɗaukakin sarki ta fuskoki daban-daban har shida da muka lissafo. Ni'imomin Allah suna da yawa, wallahi da za mu zauna ba za mu iya ƙididdige ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama mun sha kawo hadisi ce babu wanda aikinsa zai iya shigar da shi aljanna sai dai in Allah ya lulluɓe sa kawai da rahamarsa. Yanzu kai numfashin da kai daga ran da aka haife ka zuwa ran da ka rasu, in Allah ya ce ka biya, da me za ka biya? Ba ka da abin da za ka biya. Ƙafafuwa da ka tattaka a duniya kake takawa da su, hannu da kake taɓa abu da shi, ido da kake gani da shi, magana da kake yi, kunnanka da yake jin abu, duk ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki ne. Wanda in Allah ya ce aikinka a ɗauko aikinka da kai ka bauta masa a biya wannan ni'imomin, wallahi ba za ka iya ba. Shi yasa manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shiga aljanna wai aikin shi ne kawai tsantsa zai shigar da shi aljanna, sai dai aikin ya zama sababin shigarka aljanna. Wajibi ne kai aiki, aikin ne sababin shiga aljanna, amma shigar aljannan to rahamar Allah Maɗaukakin sarki ne. Suka ce har kai ya manzon Allah? Manzon Allah ce hatta ana, har ni ma, sai dai Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da ni aljanna da rahamarsa da falalarsa. To Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'imomi da yawa wanda ba za mu iya biyan Allah Maɗaukakin sarki wannan ni'imar ba. Wanda ga misali nan da yawa kullum muna faɗa. Yanzu numfashin da kake, in numfashin ya ɗauke aka je asibiti, nawa ake biya awa ɗaya a sama oxygen? Nawa ake biya? Gashi kai kana shakar iskar lafiya kalau, baka biyan Allah komai. Kuma ka shaka iskar Allah, ka taka ƙasar Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka saba masa, ka saba ma Allah, kuma Allah ya maka ni'ima. Ka ɗaga hannu ka roƙe shi kuma ya baka abin da kake so. Wannan ni'imar Allah kenan. Shi yasa malamai suka ce da Allah ya ce asbaga, ana nufin ya cika ni'imar kuma ya wasa'a ta, atamma wa wasa'a. Ba wai ya cika ta ba ne baya wata ni'imar, a'a, Allah maɗaukin sarki ya faɗaɗa ni'imar da wacce ka sani da wacce baka sani ba. Na'am, sai aya ta gaba.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Na'am.
أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allah madaukakin sarki ya ce irin wa'innan mutanen da suke jayayya game da ni'imomin Allah madaukakin sarki da hukuncin Allah madaukakin sarki, wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan da zaka ce su bar duk abin da suke yi su bi abin da Allah madaukakin sarki ya saukar na alqur'ani, qalu, sai su ce maka a'a, bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu za mu ba abin da iyayenmu da kakanninmu suke kai ne, mu abin da muka saba a gidanmu shi za a yi. To wannan yana daga cikin abin da yake karkatar da mutane daga aƙida ingantacciya.
Malamai suka lissafo daga cikin abubuwan da suke kaudar da mutane daga aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mutane a kai, aƙidar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka karantar. Na farko akwai jahilcin aƙida ingantacciya. Na biyu kuma akwai at-taqlidul a'ma. At-taqlidul a'ma shine wanda yake makaho ya maka jagora maimakon kai ne za ka yi masa jagora. To shine in aka ce ma mutum ya bi abin da Allah ya saukar, sai ce a shi fa gidansu ba haka ake yi ba, su ga abin da aka saba da shi, ya za a kawo musu wani sabon addini? To shi yasa da yawa mutane suka kauce daga aƙida ingantacciya. Kaga ya zo a cikin Suratul Baqara ko, wa iza qila lahum ittabi'u, in aka ce musu bi ma anzalallahu, abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, za mu bi abin da muka saba da iyaye da kakanni suna yi, mu shi za mu yi. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, ko da iyaye da kakannin ba sa kan shiriyar Allah madaukakin sarki, ba sa hankaltan abin da Allah da manzansa suke faɗa, za ku bi su a haka? To shi yasa in ka kira su ka ce musu wannan abu babu kyau, Allah maɗaukin sarki ya hana, manzon Allah ya hana, to sai su ce maka bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, za mu bi abin da iyaye da kakanninmu suke yi. Kenan ba za su bi Allah Maɗaukakin sarki da manzansa ba, ba za su bi abin da Allah da manzansa suke so ba, ba za su bi abin da Allah da manzansa suka faɗa ba. Shi yasa Allah ya ce awalau kana ash-shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, ashe ba shedan ba ne yake kiransu zuwa ga afkawa da fadawa cikin wata irin wuta mai horuwa. Jiya mun amsa tambaya ko daga cikin sunayen wuta akwai as-sa'ir ko? Muka ce wutar da take horuwa, zafinta na gobe yafi na yau, na jibi yafi na gobe, kullun karuwa take tana hauhawa, shine as-sa'ir. To ashe ba shaidan ba ne yake ɗauke musu hankali daga abin da Allah da manzansa suke so, ba shaidan ba ne yake ɗauke musu hankali daga abin da Allah da manzansa suka faɗa, daga dokokin Allah Maɗaukakin sarki, daga shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, daga abin da Allah ya ce shi ne daidai. Sai su kauce hanya, sai su koma zuwa ga abin da iyaye da kakanninsu suka saba yi. Cewa mu ai iyayenmu ko gidanmu haka ake yi. To wannan ba hujja ba ne a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Hujja a gaban Allah shine Allah ya ce a yi, kuma ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi. Sharaɗin karɓan aiki shine a samu asalin aikin, sannan a samu asalin aikin shine Allah ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, sannan a tsarkake niyya. Na uku kuma ya manzon Allah ya koyar da wannan aiki. Wannan su ne sharuɗa na karɓan aiki. Duk wanda ya saba ma wannan to Allah ba zai karɓa ba. Da haka baka da hujja a wurin Allah maɗaukin sarki wai ka tashi kaga gidanku ana kuskure wai kai ma ka ce kuskuren zaka bi. Ko kaɗan baka da dalili a wurin Allah, ko kaɗan baka da mafita a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka duk lokacin da ilimi ya zo dole ka bar abin da yake mara kyau ka koma abin da yake mai kyau. Duk wanda suke haka suke bin abin da iyaye da kakanni suke yi, ba an ce kar abi duka ba ne, duk abin da yake mai kyau ne za a bi. Ai mun karanta a cikin kissan Luqman, shi yasa Allah madaukakin sarki ce ko da iyayen mushrikai ne ba fa a hana kai musu da'a ba, kai musu biyayya, ka kai su asibiti, ka dinka musu kaya, ka sai musu abinci, duk wata hidima za ka yi musu ai. Amma in suka ce ne a saba ma Allah, Allah ya ce a'a, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Da haka in suka ce a saba ma Allah, ba za a saba ma Allah madaukakin sarki ba. In suka sa ka aikin da ya saba ma dokar Allah madaukakin sarki, ba za ka yi ba. Amma kuma ka yi zamantakewa da su kyakkyawan zama a nan duniya, duk wani kyautatawa ka kyautata musu. Allah ya ce duk wanda yake kauce ma dokar Allah, yake bin son zuciyarsa da abin da ya samu iyaye da kakanni suke kai, to hakika shedan ne yake jansa, yake kiransa zuwa ga wata azaba wacce take mai huruwa, wacce take mai tsanani. To in ka lura da wannan ayoyin kenan duk mai saban Allah in bai tuba ba yana iya fadawa cikin azabar Allah madaukakin sarki. Duk mai saban Allah ya gane gaskiya ya ƙi bin gaskiyar, to yana iya shiga cikin rundunar shedan sosai kuwa, zai tashi a rundunar shedan a gobe kiyama.
Kuma shaidan zai kafa hujja a kansa, zai ce ka ganni ne? A'a. To shikenan. Kuma ba zai iya kare ka daga shiga wutar ba, kamar yadda iyayenka ba za su iya kare ka daga shiga wuta ba, ba za su iya kare ka daga shiga wuta ba. To don haka duk abin da yake daidai shine mutum yake yi, duk abin da ba daidai ba ne mutum ya nisance shi. Wannan shine zaman lafiya, shine dalilin saukar da Alkur'ani, shine dalilin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya fitar da mutane daga duhun jahilci da kafirci da shirka zuwa ga hasken musulunci da imani da tauhidi. Kuma manzo Allah ya koya mana mu'amala, ya koya mana ibada, ya koya mana ladubba da ɗabi'u. Wannan shine abin da ake so mutum ya siffanta da shi. Amma matuƙar mutum zai dinga barin dokar Allah Maɗaukakin sarki yana biye ma shaidan, to da ƙarshe shaidan zai kai shi ya baro, zai kai shi ya baro, kamar yadda ya masu Abu Lahab su Abu Jahal, ya kai su filin yaƙin Badar ya gudo abun shi, ya ce inni ara ma la tarawna, ba na ganin abin da kuke gani, ina ganin abin da ku ba kwa gani. Yana ganin mala'iku. Ya gudu kuma ya bar su a wurin, kuma aka kashe su, kuma bai kare su ba. To duk mai biye ma shaidan da son zuciya, ƙarshe halaka zai fada, shaidan zai halakar da shi ne. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a ɗaya ayar wanda sai mu haɗa mu faɗi fa'idodinsu baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka sanya mu cikin wanda za su dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka ba mu ikon rayar da wa'innan sauran kwanaki na Ramadana. Kaga wasa wasa ga shayi ya raba biyu, to Allah ya ba mu ikon ya yaye mana kasala, ya ba mu ikon rayar da sauran kwanakin. Allah ka karɓa mana, ya Allah ka sa muna cikin wa'inda suka dace. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Yan uwa daban-daban da suka ce a sanya su addu'a, ya Allah madaukakin sarki, muna roƙon Allah ka biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke cikin damuwa da kunci, Allah ya yaye musu. Wanda suke cikin rashin lafiya gida da asibiti, Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Masu lafiyan kuma Allah ya kare su da lafiya, ya sa lafiyar ta yi amfani wurin bautar Allah madaukakin sarki. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, abubuwan da suke faruwa na ban tsoro wurare daban-daban, ya Allah ka dakatar mana da shi. Masu yi in masu shiryuwa ne, Allah shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah muna roƙonka ka yi mana maganin su. Ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba. Ya Allah ka nisantar da mu daga gare su, ka nisantar da su daga gare mu. Ya Allah muna roƙonka shugabanni da ka ɗora mana, Allah ka yi musu jagora, ka yi riƙo da hannayensu zuwa abin da kake so ka yadda da shi. Inda suka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya ba su ikon gyarawa. Ya Allah muna roƙonka a duk wani mai buƙata, kamar yadda muka faɗa daban-daban daban, akwai waɗanda suka aiko da yawa, duka muna gani. Na faɗa dama a karatu, ba sai mun karanta ba. In muka zo a ƙarshe muna sanya kowa, duk wanda ya ce a sashi addu'a to yana ciki insha Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، عزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم عاملنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم يسر لنا كل عسير بتيسيرك يا ميسر كل عسير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم من أرادنا وأراد ديننا وبلادنا بسوء وكيد ومكر فرد سوءه وكيده ومكره في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.